Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Shin ko kun san abin da yake faruwa a nan cikin wannan local government ɗin ta Esan West dangane da abin da ya shahi haɗa wato revenue? Wannan aiki na haɗa kuɗin revenue ya faɗaɗa. Yanzu haka da nake maganan nan, ya kai wata 2 ko kuma fiye da haka ana ansa kuɗaɗe na revenue, wanda suka yi magana akan cewa duk wani wanda yake amfani da POS lalle lalle sai ya biya wannan kuɗin na revenue, sai an yanka mai ticket an bashi wannan kuɗi. Sati 2 da ya wuce, duk wanda ya biya wannan ticket ya biya shi a 1000, wato naira dubu dubu. Daga baya, bayan an samu ƙorafe-ƙorafe, Allah ya sa an ka wato local government sun ka ji ƙorafin mutane, sun ka rage, yanzu ya dawo 750. To a bisa wannan ne muke wato sanar da 'yan uwanmu da suke cikin wannan wato gari na Ekpoma da a yi haƙuri, kar a yi faɗa da gwamnati. Mun san cewa dai wannan abu da suka zo da shi, in ma zalunci ne, ba zai ɗore ba. Amma bisa wannan mun kai tunanin gara mu tashi mu tahi local government ɗin domin mu nemi appointment, wato a ba mu dama domin mu ma ya zamanto mu ne muke haɗa namu kuɗin da kanmu, ba sai mun zan muna rigima da sauran 'yan ƙasa da suke zuwa ba, saboda alamu sun nuna ba mu fahimtar juna da su duk lokacin da sun ka zo. Wannan shi yasa na je tare da wato rake 'yan uwa, kuma alhamdulillahi mun samu nasara, mun tattauna da shi wato chairman na local government, kuma wato ya yadda da wannan ƙuduri. Sai dai inda mun ka sha bamban da shi da sauran muƙarraban shi, ni ina so a rage ma Hausawa kuɗin wannan tiket ɗin daga 750 ko naira 1000 zuwa 500. Na yi wannan ƙoƙarin, amma wallahi kusan abin ya ci tura, domin sun kawo dalilansu na cewa ba za su yadda ba, saboda dukkan sauran mutane 'yan gari da ma waɗanda ba 'yan gari ba suna biyan yanzu 750. To ta buɗu ko kuma bayani ya fito cewa Hausawa suna biyan wannan 500, to ba ƙaramin wato rigima ba ce ko kuma wani tashin hankali wanda su sun ka buɗo ma kansu shiya. Na yi masu uzuri akan wannan, sai dai na ba da nawa dalilai ni ma na cewa haka duk da ba mu samu daidaito ba, don an bar kusan wurin ni ban yadda ba, su ma ba su yadda ba. Sai dai akwai wata shawara da ni na bijiro da ita, na ce masu to su yi haƙuri, idan sun yadda mu rinƙa biyan wannan kuɗin duk wata. Ni a matsayina na wanda ya jagoranci wannan tsakanina da su, idan sun bani tiket ɗinsu zan biya su kuɗin wata. Ni kuma ina so in ji Bahaushe in bashi wannan tiket ɗin ya ban 500. Amma na yadda su zan biya su wannan 700 ɗin da 50 kamar da sun kaci. Don haka idan an samu haɗin kai wa 'yan uwanmu bisa tafiyar da mun ka ɗauko mun ka fara yi ta ƙungiya, to in Allah ya yarda duk wanda ya zamanto yana cikin wannan tafiya wato ko kuma cikin ƙungiya, to wannan tiket ko 5,000 ake biya, ƙungiya dai abin da take so ya biya shine 500. Ba mu ce ga a biya ba, a biya ɗin babu laifi, saboda a ƙasar nan kamar yadda na faɗa a wancan bidiyon, kusan ba inda ba a ansa kuɗin revenue, sai dai irin wannan ne kawai muna ganin takurawa ta yi yawa. Sai dai mu roƙi Allah ya hore mana abun biya. Wannan shine dai a taƙaice. Mu haɗu da ku a bidiyo na gaba domin ku ji ainihin yadda abubuwan wato sun ka kai ƙarshe. Mun gode. Za ku ci gaba da samun bidiyoyinmu a ta wannan kafa ta TikTok ko kuma Facebook page ko kuma YouTube ɗinmu da sauran duka handles ɗinmu. Insha Allah za mu rinƙa posting mu ɗora. Don haka Allah ya ba mu ikon wato biyan wannan kuɗi. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu daga Ekpoma, Esan West Local Government, Edo.